Mu barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda muke cikin shirin na wato sharhin jaridu, wanda muka karanto muku kanun labarai da jaridun ƙasar nan suka wallafa a safiyar yau Talata, wato 27 ko 28 ne, Hawa?
A 28 ne.
To, 28 ga watan Mayu shekarar 2023, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan siyasa kuma mai shari da fashin baki akan al'amura da kullum kuma dan kasuwa. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To, alhamdulillah.
Barka da.
To, a kalli wani turka-turka da yanzu aka samu matsala tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, inda a farkon satin nan ma mun ga labarin da yake nuni da cewar tuni gwamnatin tarayya ta maka waɗannan su wato gwamnonin jihohi din a wato kotu, domin yadda ba sa barin ƙananan hukumomi su ci gashin kansu da kuma yadda suke yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin. Hakanan kuma gwamnatin tarayya ta nemi da a rushe wato a ofishin hukumomin zaɓe na jihohi, tun da kusan ba su da amfani. Amma ban sanya ka kalli al'amarin ba.
To, alhamdulillah, kasan komai akwai ta wurin da ake fara shi.
Na'am.
Akwai waɗanda dama sun kai ƙaransu.
Serap.
Ta kai har Supreme Court, kotun koli. To, ita gwamnatin tarayya a ƙarƙashin mai shari'anta, Attorney General ɗinta, sai su ma sai suka shiga cikin ƙaran, suna goyon bayan cewa gwamnoni su cire hannunsu
akan ƙananan hukumomi,
akan kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Sa'an nan kuma akwai waɗanda suka kai ƙara cewa gwamnoni sun daƙile hukumar zaɓe ta jiha, wadda ko zaɓen tace gwani ba a yi, sai dai a buga fom na iya mutanen da ake so su yi takara, su za a ɗauka, gwamna ya sa a ba su, su za su cika, su za su kawo, su za su tsaya zaɓe. Shi ya sa 'yan adawa ma, jam'iyyun adawa suke ƙauracewa zaɓuɓɓukan. Sai ka ji a ce a jiha kaza jam'iyyar da take da gwamna take mulki ita ta lashe zaɓen gaba ɗaya. To, kaga wannan yi ma
doka karan tsaye.
Da demokuraɗiyya karan tsaye ne da kuma naƙasu. Wannan ya samu musabbabi ne saboda wata ƙara da Governors Forum suka kai kotu. A wannan lokacin Justice Kutigi shi ya yanke wannan hukuncin a kan wata doka da take cewa federalism, federal system, wato Tsarin gwamnatin tarayya, jihohi a ƙarƙashin ƙananan hukumomi a ƙarƙashin jihohi suke.
tsarin gwamnatin tarayya.
Saboda haka jihohi su riƙe Ƙananan hukumomi.
ƙananan hukumomi.
Su kuma sai suka juya ta da wata manufa, sai suka ƙirƙiro wani abin da ake kira joint account, cewa waɗannan ƙananan shugabannin ƙananan hukumomin ba su da capacity, ba su da Ƙwarewa da gogewa na mulkin waɗannan ƙananan jihohin, ƙananan Hukumomin.
ƙwarewa. ƙananan hukumomi.
Idan ba mu manta ba, a 1999 zuwa 2003 mun ga yadda camomi na local government suke zuwa su ƙauracewa ma local government ɗin, sai an turo kuɗi su dawo. Ka gane ai? A waɗansu jihohin fa, jihohin ba su da yawa, wasu su je Plateau su sayi gidaje ko su kama hotel su yi zaman su, suna tashar holiyarsu, Suna ta abin da suka ga dama. Wasu kuma irin na makota-makotan namu na Nijar suke zuwa suna auro buzaye, ana kiransu mijin baturiya.
Na'am.
Ya baki mamaki ko?
Mijin baturiya.
Ya ce ka auro buzuwa, a ce ma mijin baturiya. So suka yi ta aurace-aurace. Wasu jihohin da suke makotakantaka da Kano, ka gane yayi?
Na'am.
Sai su zo Kano su yi sharholiyarsu. Waɗanda suke makotantaka da Kaduna su je Kaduna su yi sharholiyarsu. Waɗanda suke makotantaka da Lagos su je Lagos su yi sharholiyarsu. So wannan ya jawo aka ce ba su da gogewa da ƙwarewa na riƙe dukiyan Ƙananan hukumomi.
ƙananan hukumomi.
To wannan shi ya jawo aka samu wannan joint account ɗin.
Na'am, asusun haɗaka.
Asusun haɗaka. Kuma under a federal system akwai a dokan cewa jihohi ne za su yi zaɓen ƙananan hukumomi, su za su yi organizing zaɓen ƙananan hukumomi.
Su za su tsara.
Kamar yadda yake a sauran ƙasashen duniya waɗanda suke yin wannan federal system ɗin, irin su America, irin su Rasha, irin su wannan duka federation countries. Haka ne tsarin da 'yan sandansu da wane state police da alƙalansu da 'yan majalisunsu da wane duka, ka gane ai? Idan babban zaɓe ya zo, kowa sai kawo zaɓen jihan shi kamar yadda ake yi a zaɓuɓɓukan da ake yi Na gama gari.
na gama gari.
To amma 'yan majalisar tarayya da sanatoci, 'yan majalisar dattawa, idan an zaɓe su, ka gane ai, su committees ne. Komawa mazaɓarsu suke su je su zauna da chairman na local government da councillor da state assembly member, ka gane ai, don su yi ma wannan ƙaramar hukumar aiki. Sakamakon wannan sai su zo aka musu camba, aka musu gidaje da wane ne, suka dawo suka zauna, su ma sun yi ƙarfi, sai suka yadda wannan ƙananan hukumomi. Idan tun da kun ce ba su da ƙwarewa, waɗannan da aka ce do constitution ya ce su je su buɗe ofisoshi wadda ake kira constituency, wannan su zauna su ga yadda ake ayyuka.
gudanar da
Kuma idan akwai damuwa a wannan karamar hukumar, wannan dan majalisa ko dan majalisar dattawa ko dan majalisar wakilai sai ya gudu ya zo kwamiti, sai ya kawo korafin karamar hukumar shi. Haka tsarin demokradiyya yake. Wannan shi muka rasa, shi yasa demokradiyyar mu ba ta aiki, shi yasa ba ma ci gaba, ba ma ganin amfanunsa, sa'an nan babu romon shi.
To amma honorable, me yasa gwamnoni suke wannan ɗabi'un inda ba a ba wa ƙananan hukumomi abin da ya cancanta kuma abin da ya kamata nasu ne su yi amfani da shi?
To gwamnonin an bari sun yi ƙarfi da yawa wadda suka rinka yin abin da suka ga dama. Idan ba mu manta ba, akwai lokacin Obasanjo, saboda irin badakalar da gwamnoni suke yi yasa aka cire waɗansu gwamnonin ma akan mulki. Akwai jihohin da ya yi declaring state of emergency, ya cire gwamnonin saboda faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe wadda muke fama da shi yau.
Gaskiya ne.
A wannan lokacin Obasanjo ya ɗauki wannan matakin. To amma a wannan lokacin sai aka rinka ba mu Obasanjo laifi, ka gane yayi, cewa ya cire gwamna, ba demokuraɗiyya ba ne, ba wane ne ba ne, ba wane ne ba ne. A'a, gwamnonin ne barayi ne, irin satan da suke yi ya yi yawa, suna zuwa ƙasar waje ana kama su, ka gane yayi?
Na'am.
Kuma Abin da ya faru kuma daga baya an zo an wanke Obasanjo, an zo an ce abin da ya yi din gaskiya ne kuma daidai ne.
Haka ne daidai.
Daidai ya yi.
Yanzu misali kamar Joshua Dariye ya je Ingila an kama shi da fan 300,000. A wannan lokacin fan 300,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Mutanen Plateau suna nan suna faɗa suna kashe kansu.
Gaskiya ne.
Yana can London yana sharholiya. Sai shugaban ƙasa ya zauna ya sa ido kawai yana jiran gwamna?
Bayan shi ma yana da abin da zai yi.
Ayo Fayose the same thing shi ma. Boni Haruna shi ma kuɗaɗe an rasa ina suka shiga. Aiki ba a gani ba. Kuɗi babu. Ka gane yayi?
Na'am.
Wani gwamna ne kuma aka sake cirewa? Alamieyeseigha.
Alamieyeseigha.
Shi ma a Ingila aka kama shi da kuɗaɗe. Har yayi shirin mata ya gudu ya dawo.
Ƙwarai da gaske.
Dalilin da ya sa Jonathan ya zama gwamna kenan. James Ibori. To irin waɗannan a wannan lokacin ka duba irin abin da suka yi.
Badakala iri-iri.
Batakala da suka yi.
Gaskiya ne.
To Honorable, yanzu da gwamnatin tarayya ta maka su kotu, kana ganin za a kawo ƙarshen wannan zaluncin da ake wa ƙananan hukumomi?
To yana iya, wato kisan shari'a kamar mace mai ciki ne, ba a san abin da za ta haifa ba.
Haka.
Amma idan wannan constitution da muke da shi za a fassara,
Na'am.
ina ganin su jihohi za su iya su ci shari'a. Ka gane ai?
Za su yi nasara.
Yes, based on federal system of government, wannan suna iya su samu nasara. Amma alƙalan su ma suna da wannan da za su yi, ka gane ai?
Eh.
Su duba dokar su mata rahama, ka gane ai?
Sassauta.
Su sassauta kamar yadda majalisu suka gyara wannan abu. Yanzu kaga duk lalacewar gwamnatin Buhari, akwai wani order 10 da ta yi wadda ta ba ma state judiciary autonomy.
Cin gashin kai.
Cin gashin kanta. Suka ba ma camomi na local government cin gashin kanta. Su wane ne kuma su ma aka ba su cin gashin kansu. Ka gane yayi?
Na'am.
So wannan dokar, idan kotu ta ɗauki wannan dokar da Buhari ya yi, to ƙananan hukumomi za su samu nasara, gwamnoni za su yi
rashin nasara.
Rashin nasara. To wannan shine saboda kowace gwamnati ta zo sai ta duba. Gwamnatin 'Yar'Adua ma da ta zo, abin da ta duba kenan. Ka san akwai gwamnoni a wannan lokacin ma da ba ruwansu da joint account. Kamar Malam Ibrahim Shekarau ya yi mulkin shi, ba ruwan shi da kuɗin local government. Umaru Musa Yar'Adua ya yi gwamna, ba ruwan shi da kuɗin local government. Ka gane yayi? Wanne ne kuma ba ruwan shi da kuɗin local government. Amma kaga a jihar Lagos,
Na'am.
lokacin shugaban ƙasa na yanzu yana gwamna, waɗannan local government guda 22 ya zo ya ƙirƙiro abin da ake kira development areas.
Yana gwamna. Na'am.
Waɗannan development areas, sai ya riƙe kuɗaɗen local government ɗin, sai yake amfani da wannan development areas.
Subhana.
Sai Obasanjo ya sa a dakatar da kuɗin ƙananan hukumomin jihar Lagos sai har idan an gyara wannan abu. Idan ba waɗannan jihohi a ƙananan hukumomi 22 ba, ba za a tura, ba za a biya kuɗin ba.
Na'am.
To wannan shine abin da ya faru. To yanzu ya zama shugaban ƙasa, ya gane kuskuren shi a wannan lokacin. Don Umaru Musa Yar'Adua ya zo ya sa aka yi dokar da aka biya shi. Ka gane yayi?
Eh.
Kotu ta ba da hukunci a biya shi, Yar'adua ya biya shi, aka biya, ka gane ai. To yanzu yana shugaban ƙasa, ya ga yadda ƙasar take. Da a Legas yake, yanzu ya zagaya Najeriya, ya gane, ya ga illar da gwamnoni suke yi Ƙananan hukumomi.
wa ƙananan hukumomi.
Ya kai Abdul Fatah, akwai lokacin Umar Musa Yar'adua ne ko lokacin Obasanjo, sai da aka tara 'yan majalisun jiha na Najeriya gaba ɗaya.
Lokacin Jonathan ne.
Da sifikokinsu, aka ce za a ba su 'yanci su ci gashin kansu, suka ce ba sa so, sun gwammata su zauna a ƙarƙashin gwamnoninsu, su yi ma gwamnoninsu bauta.
Auzubillahi. Gashi kuma yanzu abun ya dame su.
To gashi kuma abin da gwamnonin suka
Ba lokacin Jonathan ba.
Ba lokacin Jonathan ba ne.
Lokacin wannan.
Na tuna wancan na kundin tsarin mulki ne da aka kai su. Na tuna ba lokacin Jonathan ba ne, a lokacin Obasanjo ne.
Na Obasanjo ne. Lokacin Obasanjo ne suka ce ba sa so a ba su 'yancinsu, ba sa so a ba su gashin kansu. To dan Allah dan Annabi, da waɗannan da ƙananan ciyamomi na ƙananan hukumomi, da su da 'yan majalisun, wa ya fi lalacewa? Waye ba zai iya aikin shi ba?
To ba ka ganin
Su wannan neman 'yancin su suke, wannan cewa suke a ku bar mu a bayin mu, mu ci gaba da
Ba ka ganin ya danganta da kuɗuban da aka yi musu ne kafin su je wajen?
To ka gani, to amma suna da ƙungiya, suna da ALGON.
Eh, suna da ALGON.
Ka gane ai.
To baya ga haka, menene ra'ayinka na rushe wato hukumomin zaɓe a jihohi?
Wannan shine abin da zai kawo sahihancin zaɓuɓɓukan da ma za a yi nan gaba, ka gane ai.
Ta yaya?
Yawwa, zaɓe a fara shi daga ƙasa, ciyamomi da ƙananan hukumomi da gwamnoni, a yi shi rana ɗaya, ka gane ai. 'Yan majalisa da 'yan majalisar tarayya da shugaban ƙasa, a yi shi lokaci ɗaya, ka gane ai.
Kamar da yadda ake da can.
Kamar yadda ake yi da. So kaga zaɓen da zai fito daga ƙananan hukumomi, idan aka hada aka yi collating result ɗin a jiha, kaga an samu abin da ake so. In aka zo na shugaban ƙasa, na federal, na tarayya, ka gane yayi, shi ma idan aka yi, jihohi dama already suna da ƙuri'un, ka gane yayi. Sa'an nan kuma zai ba ma shi shugabannin ƙananan hukumomi 'yanci da za su iya su bugi ƙirji su ce zaɓe na aka yi kuma zaɓen ka na yi. Kuma shi chairman shi zai kawo ƙuri'ar ɗan majalisar shi da gwamnan shi. Ka gane ai? Wannan shi zai sa arzikin jihar a ƙaramar hukuma ta samu.
ƙaramar hukuma
A lokacin da demokradiyyar take aiki, ƙananan hukumomi mun ga wurin da suke feeder roads, mun ga wurin da suke feeder roads ne hanyar burtali.
Na burtali.
Ka gane ai. Sa'an nan akwai minor roads, sa'an nan akwai hanyoyin da suke da culvert, ka gane ai. Idan damana ya zo, waɗannan culvert din suna waɗannan culvertin suna rushewa, ka gane ai. Da ƙananan ƙananan gadoji waɗanda suke linking jihohi zuwa ƙananan hukumomi. To ƙananan hukumomi su suke yin wannan, ka gane ai. Bayan haka kuma gonakan mutane, duk kowace ƙaramar hukuma za ka same ta da abin da ake kira tarakta, wato tantan, ka gane ai. Na idan ward 10 gare ta, gunduma 10 gare ta, za ka same ta da wannan tarakta ɗin guda 22, ka gane ai. Kawai abin da za a kawo muku, kansila shi abin da zai yi, kuɗin diesel zai bayar a je a yi ma gonar kowa haro.
Huda.
Huda kyauta daga ƙaramar hukuma. Ka gane ai. Kaga an tallafa ma manoma.
Kwarai da gaske.
Ka gane ai. Sa'an nan akwai abin da ake kira primary health care. Chairman na ƙaramar hukuma Hakki ne a gare shi kullum sai ya je ya duba, akwai 'yan duba gari da waye da za su je su duba tsaftar wannan clinic ɗin, asibitin, da magungunan da suke da shi, da irin mutanen da suke yi ma magani, da ƙwarewarsu, don su suke biyan su albashi. Ka gane yayi?
Na'am.
To idan mace ta yi naƙuda cikin dare, wurin ake kaita ta haihu, kuma da kansila ake kaita. Wala Allah akwai lokacin akwai kansiloli masu ƙananan motoci, akwai kansiloli da ba su da motoci sai dai babur. Ka gane yayi?
Ya danganta da ƙarfinsu.
Ya danganta da ƙarfinsu. Su ne suke taimakawa ake kai waɗannan matan waɗannan asibitocin su haihu.
Na shaka tafi, na'am.
Saboda akwai ungozoma, akwai wani gannan. Misali yanzu a ce kana Gwagwalada, matarka ta yi naƙuda. Ka gane ai? Ok, kana Giri, matarka ta yi naƙuda kuma asibiti yana Gwagwalada, hakki ne na ƙaramar hukuma
A ɗauki wannan mata a kai ta gida.
A kai ta ta je ta haihu lafiya, don ba a so ta mutu ko wani abu ya samu yaron ko ta samu wani complication.
To amma honorable, mai kyau.
So kaga tsari ne Mai kyau.
Kwarai da gaske.
Tsari ne na demokradiyya Wanda zai shi ake kira roman demokradiyya.
wanda zai amfani al'umma.
Akwai taki da karamar hukuma take kawowa ta rage mishi farashi. Ka gane yayi? Ta raba wa manoma. Akwai store-store da ake yi, ka gane yayi? Kamar mu da muke Kano da Old Kano, akwai kasko, ka gane yayi?
Eh, akwai kasko.
Yawa, a nan ake duk kayan noma idan aka cire, gwamnati sai ta saya ta cire, saboda idan rani yayi, kafin kaka za a fito da ka gane yayi?
A kawo shi. Ta dawo. Kwarai da gaske.
Kaga ba za a shiga yunwa ba.
To Honorable, kana gani akwai ƙananan hukumomi da suke moran wannan?
Na'am.
A yanzu?
Eh.
A'a, babu, saboda gwamnoni sun ƙwace kuɗin.
Gaba ɗaya kenan.
Ba ma bari ma in sa maganar yadda ta kalmar yadda ta
Za ta iya dacewa da
Gwamnoni sun yi rubda ciki da waɗannan kuɗaɗen.
Ƙananan hukumomi.
Daga an biya kuɗin albashin ƙananan hukumomi, abinda ake bar musu wasu ƙananan hukumomin 300,000 wadda ake kira overhead and running cost, wasu 500,000 shi kenan.
Inna lillahi.
Idan kana zaune, gwamnan da ya rubda ciki da kuɗinka, idan zai yi aiki, in zai yi wani aiki da yake so ya yi da kuɗinka, sai ya kira ka, a kai ka a je a ajiye ka a hotel a capital, ka gane ai? A ci da kai, a sha da kai, a yi maka wane ne.
Dan karɓe kurɓen dimokuraɗiyya ka kai.
Sana a kawo ka wurin gwamna, a ce muna so mu yi kaza, saboda aka sa mana hannu a nan. Sa hannu, biliyoyi sun tafi.
Allah sarki, ai ya jirin ɗin.
Kamar yadda Gambo mai waƙa barayi yake cewa ya sa hannu ya kashe su, ce ba ganewa za a yi ba.
Na'am. To honorable, baya ga wannan, mu kalli turka-turkan wato masarautar jihar Kano, duk da ma lokaci yana ta hararo mu, na ba wa masu kallon mu wannan. A jiya an samu, baya ga samun turka-turka wadda ya kai ga shi wato gwamnan jiha ya mika wannan doka daga majalisar dokoki na jihar, sun kawo doka, ya rattaba hannu, ya ba da daman dawo da shi wato tsohon sarki Sunusi Lamido Sunusi, wanda haka din shi yake nuna cewa tafiyar shi wato Alhaji Aminu Ado Bayero. Amma abun mamaki, a ranar da aka sanar kuma a washe gari da dare kuma sai ga dawon shi Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda yanzu magana da muke yi, ko da bincike kake ka shiga cikin manhajar wato bincike ta nazari na duniya, in ka tambaye wato a sarki za a jihar Kano, ce maka sarki biyu ne yanzu, sarki biyu za a nuna maka. To yanzu dai sarki biyu ne.
Saboda an ga shi ma ya yi zaman fada.
A fada ɗaya Alhaji Aminu Ado Bayero, sannan kuma da shi Malam Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi. Zuwa yanzu magana da muke yi, wato kotun babbar kotun jihar din ta ba da wato ta kirayi shi Alhaji Aminu Ado Bayero da ya fice daga wannan fada din, har ma ta kira 'yan sanda da su kama shi kuma ya daina kiran kansa a matsayin sarkin Kano. Domin kuwa wannan labarin doka ne ta kawo malam shi wato Alhaji Aminu Ado Bayero, doka ce yanzu ta kawo a gwamnatance cewar yanzu ba shine sarki ba. Sannan kuma ana ganin cewa akan an yi wato dokan karan tsaye na rashin fitarsa daga wannan masarauta din. Menene ra'ayinka akai?
To, ni dai ba ni da ra'ayi, amma zan faɗi abin da na sani Game da tarihi da Da kuma dokar da ta kafa masarauta.
game da tarihi. To, muna sauraro.
Kano babban gari ne. Kuma akan ce Kano ba gari ba ne.
Dajin Allah.
Amma jama'a su ne Kano, mutanen Kano su ne Kano. A da da muka sani, lokacin da Ado Bayero yake da rai, lokacin da su Tijjani Hashim, su Turakin Kano, wane ne, a wannan lokacin su Ciroman Kano, su wane ne, idan suka ɗauki, in ka zo musu da wata buƙata, a gefen jarida in suka yaga, suka rubuta sunansu, suka sa hannu da kwanan wata, suka baka, suka ce je kaka kai, ba za ka bar wurin nan ba a maka ba. Idan kwangila kake nema, za ka samu. Idan aiki kake nema, za ka samu. Idan matsayi kake nema, za ka samu. Shi yasa Kano ta zama babban gari.
Ma'ana dai suna da alfarma.
Kano kafin ta samu jiha, an mata international airport wadda manya-manyan jirage irin su KLM, su Lufthansa, su Egypt Air, su wane ne suna sauka a Kano. Akwai jiragen da suke zuwa daga Kano zuwa ƙasashen Turai direct. Akwai cargo na kawo kaya a airport na Kano. An yi zamanin da ake kira Kano to Jidda, kamar yadda ake zuwa Dubai yanzu. Da Kano to Jidda ake, kaya ne kawai, 'yan kasuwa ne. Akwai Kano to India direct, akwai to France direct, akwai to Ingila direct. Ka gane, ba sai ka yi transit ba kamar da ake cewa jirgin yawo.
Kamar yanzu da ake.
Sa'an nan Turawa da suke zuwa yawon buɗe ido a Kano, Kano tana samun kuɗin shiga, gwamnatin Kano tana samun kuɗin shiga, kuɗi mai yawa. Ka gane yayi, Turawa da suka zo, abin da suka zo suka samu a ƙasar Hausa, sun zo sun samu sarakuna suna mulkinsu, suna da abin da ake kira institution, hukumomi. Ka gane, akwai kotu, akwai 'yan doka, akwai prison, akwai wane ne, akwai jangali, 'yan haraji, akwai ka gane Tsarinsu.
Ma'ana dai da tsarinsu.
Sai suka ce a'a, wannan ai haɗa kai za mu yi kawai mu yi mulki.
Ba wani abu da za ka muku sabo.
Da aka je rubuta constitution, sai aka ɗauko masarauta udungum da take kawo haraji, take kawo kuɗi, take ilmantar da mutane, take wannan, sai aka zo aka sa su a ƙarƙashin Ƙananan hukumomi.
ƙananan hukumomi. Matsala.
Kaga wannan waɗanda suka rubuta wannan dokar sun zalunci masarautu, har ta kai ta kawo wai sarki bai isa ya fito ya faɗi gaskiya abin da yake faruwa a jihar shi ba, sai a ce wai ya fiye magana, saboda yana magana sai a cire shi, ba a ja da gwamnati. Shi fa gwamnati ne yana kawo kuɗi fa. Akwai lokacin da sarauniyar Ingila ta zo Kano aka mata daba zamanin Ado Bayero, abin da gwamnatin Kano ta samu na kuɗin shiga da ake kira tourism, na 'yan yawon buɗe idanu, ka gane yayi, da waɗanda suke sayan kayan gargajiya da waye, waɗanda suka biyo ta, suka rakota da sauransu, da suka zazzauna hotel da waye, abin da aka samu a wannan daban da aka mata kusan fan 600,000. A lokacin da Bill Clinton ya zo aka mishi daba, abin da Kano ta samu miliyan 900, dala miliyan 900. A wannan lokacin nawa ne budget ɗin Najeriya? Kano lokacin da ake fitar da gyada da auduga da wane ne da wane ne, Awolowo da kanshi sai da ya zo Kano ya ga menene a Kano nan da duk kudadensu na ƙasar Yarbawa yake karewa a garin Kano. Sai yau a ce sarki ba komai ba. Kaga wannan yana bukatan gyara. Na biyu, cire Sarki Sunusi da Ganduje ya yi, waya Allah ya yi shi son zuciya ne, waya Allah ya yi shi kan siyasa ne, amma ba za mu ce ya yi shi akan daidai ko akan tsarin mulki ba.
Ganduje.
Ya cire shi, ya ƙirƙiro tashi dokar, ya yi amfani da 'yan majalisa, ya ƙirƙiro nashi dokar, ya sa an cire shi. Ka gane ai?
Na'am.
Yanzu an samu sabon gwamna. Ka gane ai, sabon gwamna ya zo, kasan abin da suka yi, special session 'yan majalisa suka yi. Wato special session shine zama na musamman. Suka ce sun yi repealing wannan dokan. Kaga repealing, kalmar repeal, ka gane ai?
Na'am.
Wato an kori wannan Sun yi fatali da wannan dokar da Ganduje yi, sun dawo da ainihin dokar da take Dacan.
Sun yi fatali. da can.
Saboda haka Sunusi Lamido ya dawo sarki.
To,
Ka gane ai? Sunusi Lamido yana suka yi wannan, sai su Babba Dan Agundi da waye sai suka je, suka yi sauri suka je kotu, sai suka karɓi court injunction cewa kada a naɗa Sunusi, Sarki Sunusi Lamido, sai har in an saurari karansu. Ka gane ai?
Na'am.
To kotun ta saurara, ta yi fatali da karar tasu, ta ce ya fita daga ciki.
Shi Aminu Ado.
Shi Aminu Ado, me ya zaunar da shi kuma?
To, Honorable, muna godiya da wannan bayanin. Wato mutanen gari suna gani kaman Sarki Sanusi wanda aka dawo da shi kan mulkinsa yanzu, ana gani kaman yana shiga hurumin da ba nashi ba, ko kuma yana shiga gefen gwamnati, abin da dai bai shafe shi ba. Wasu mutanen haka suke gani kaman ba daidai ba ne, kuma sukan ce ai gwamna yana da ikon da zai cire sarki ko kuma ya sa sarki. Kai me naka shawara? Me kuma ka gani a haka?
Na farko ban gane wannan tambaya taki na sarki yana yin katsalandan ma mulkin gwamna.
Eh, haka wasu 'yan gari suke zargi, abin da ya sa aka cire Sanusi Lamido Sanusi.
To Waɗanda suke wadda yake kawo ma gwamna haraji, sai ka ce bai da izini akan mulkin jihar shi, ko bai da abin da ake kira voice, bai da murya da za a saurare shi. Sai ki dawo kuma idan aka zo yin zaɓe, gwamnoni nan fa gidajen sarakuna suke tarewa da hakimai da bulamomi da dakatai, a gidajensu fa suke tarewa, saboda suna cewa sarakuna ku ne iyayen gari, har a zaɓe su su zama gwamna. Sai an zaɓe ka ka zama gwamna, sai ka ce wai wadda ka je ka tsuguna ka kwanta ka roƙe shi don Allah ya zaɓe ka, sai ka ce wai shi bai da 'yancin ya yi murya, Ya yi magana.
Yayi magana.
Idan rikici ya tashi, kafin a je wurin, kafin 'yan sanda su ko gwamnati ta yi wani abu, sarki ne yake fara daƙile wannan rikicin kafin gwamnatin jiha. Sai a ce shi kenan sarki bai isa ya faɗa ba, ko bai isa ya ce akwai talauci a gari ba, ko kuma bai isa ya ce wannan aiki da za a yi bai da amfani a yanzu, a yi abin da yake da amfani yanzu, daga baya za a yi wannan.
Yana shiga hurumin gwamnati.
Ka gane ai? Sai a ce kai katsalandan a cikin mulkin gwamna. Ina in gwamna yana da 'yancin cire sarki, ko sarki a ƙarƙashin shi yake, to shi kuma gwamna a ƙarƙashin wa yake?
Lalle dai ka.
A'a.
To wannan
Dukkan su constitution ne ya ba su dama.
Da wannan haka yake a honorable, kasancewar lokaci, za mu masu kallon mu ba sai mun je hutun rabin lokaci ba, za mu ci gaba da shirin kawai, za mu ci gaba da ɗaukar kiraye kiraye ku kawai a daidai wannan lokaci.
Na cinye lokacin?
Kuma ga labarin na akwatin talabijin ɗinku, ga kira na farko.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam, garkuwa, barka da shigowa mutanen Jimeta Yola.
To barka dai, sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
Na'am.
Kasancewar wuta ga ta kowa ya sani a arewa maso gabashin Najeriya mukan samu matsaloli.
Yanzu ma an ƙara samun wata matsala.
Yau wato yanzu kuma ma yanzu haka zancen da ake yi ma ba mu da ita wutar, a shashe na yi dai nake bugowa kuma don in tofa albarkacin bakina, masu sauraro su yi min aikin gafara da ku duka a dan gaya mun ko da sharhi ɗaya ne in ji me ake ciki akwai a Najeriya.
To Hajiya Laure, mun yi maganganu da yawan gaske.
Wanda kuma yanzu a ƙara maimaita miki zai ƙara ci wannan lokaci, ga kuma lokacin ya riga ya ƙure.
Guda ɗaya kawai, just guda ɗaya.
Mun yi magana akan batun matsalan da take faruwa a masarautar jihar Kano. Eh, lalle.
Amma abin da nake so na yi bayani shine a nan, a kullum mu shawarar da muke bayarwa, duk abin da za a yi a Najeriya a canja kundin tsarin ƙasar nan, sannan kuma a baiwa masarautun nan power su ta da a dawo da ita. Sannan ƙananan hukumomi, kullum muna ba da shawara, duk wani abin da za a yi, idan gwamnati ba ta bai ƙananan hukumomi cin gashin kansu ba, akwai matsala. Kullum muna ba da wannan shawarar. Masarautu su ne na dindindin, su ne asalin aka sani cewa su ne na gado. Wayannan su shugabanni, gwamnoni yan wucin gadi ne. In sun zo duk a sun daɗe shekara 8, amma aka ɗau power aka ba su, aka canja mana kundin tsari, ya koma power ta koma kan asalin gwamnoni. To kaga nan shi shugaba za a iya cewa saraki yana shakkar kar gwamna in yayi wani motsi ya saukar da shi, don haka yake musu biyayya. Ko abin da bai dace ba kenan a ƙasar nan Najeriya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Na muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, da fatan za a bi shawarar da muke bayarwa.
To, Allah ba da sa'a. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Allah ya taimaki Abdul Fatah.
Allah ya taimake mu duka. Ina gudumawarka a gurguje, bamu da lokaci.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ni ma sai akan wannan ƙananan hukumomi da ake ta da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kai wannan gwamnoni kara. To, a zahirin gaskiya wannan ƙananan hukumomi ya kamata duk yadda za a yi a ƙasar nan, lalle a tabbatar da cewa an kwato hakkin su akan wa'annan gwamnoni da suke riƙe masu haƙƙi, wanda kuma mu in talaka mu muke ganin rashin alfanu abun, wanda za ka duba cewa ƙananan hukumomi in ka zo magana asibiti ne ka samu lafiya babu, ka samu ilimi ana karantar da 'ya'ya cikin natsuwa, cikin jin daɗi wanda ya kamata a ce ana karantar da 'ya'yan talakawa a ƙasar nan babu, saboda ƙananan hukumomi suna cikin talauci, suna cikin matsi wanda gwamnoni suka sa su.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna ƙara ba da goyon baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jajirce, kuma dukkanin alƙalan da za su wannan shari'a su tabbatar da sun kalli alfanu da kuma tausaya ma 'ya'yan talakawa da talakawa cikin ƙasar nan wurin tabbatar da an zuba da ido akan wannan ƙananan hukumomi.
To, muna godiya.
Mata ku tashi lafiya da Suleiman Ali Babu.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Alaikum salam. Abdul Fatah, barka da safiya, kana magana da Awal Ibn yaron tabbata kamar.
To, barka da shigowa.
Shekara ta kenan, ina ma fatan alheri kuma ina wa bako barka da zuwa da kuma Allah mai da shi gida lafiya.
A gurguje, yaron komanda, bamu da lokaci.
Ina goyon bayan wannan karɓar yanci na local government 100%, don matattarar waɗanda suke yanzu yawancin mutanen nan, wato gwamnoni, talaucin da aka samu a Najeriya kashi 60 su ne da matsala wallahi da suka riƙe kuɗin nan. Amma yanzu idan an ɗauki an bayar, wallahi wani yanzu ka tambaye shi ɗan garin su ne bai san kwamishina ɗan garin su ina yake, amma aka ba local government, mutum da fatanya daga cikin jeji in ya fito ko gona zai iya tsayar shanon a mota ya tsaye da shi kuma ya tsaya ya saurare shi, kuma za a samu yalwar arziki da ci gaba.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Cikin nan suna zuwa neman kuɗi sun daina, wallahi yawanci za a samu arziki.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, yaron ɗan Bilki komanda. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
To, Habo ga kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina, barka da shigowa. Ina gudumawarka?
Barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
Tare da fatan za ka takaita, lokacin ya ƙure.
Bako duk kire ne na muka fatan alheri.
To, muna godiya.
To masha Allah, na ji sharhi kanun jaridu ya kan ni dai zan tafi ne akan maganar da ake yi na gwamnatin tarayya ta shigar da gwamnoni kara akan maganar cewa ƙananan hukumomi kan ƙananan hukumomi naira. To gaskiya babu shakka ya gwamnatin tarayya ta yarda cewa kan wannan abin gwamnatin nan, saboda wannan gwamnati tsakani ga Allah su ne na matsalar ƙasar nan gabaki ɗaya. Da za ka ƙananan hukumomi gabaki ɗaya ana turo musu daga ainihin gidan ɗinsu, daga ainihin state ɗin gabaki, daga ainihin federal da direct. Amma yanzu kuɗin gabaki ɗaya su gwamnati su suke kula wa waɗanda mutane suke hidima gaban su. To lalle ya kamata a ce a shigar da su kara kuma a kai ma ƙananan hukumomi kuɗi direct ɗinsu Yadda suka taimakon ainihin al'umma na karkara, suna yin ƙananan ayyuka kafin wanda ake ƙananan ayyuka. To amma in aka ce za a bar su suna ba kuɗin al'umma, to ba za ta taɓa ganin ci gaba ga baki ɗaya. Kullum haka za ta zama. Lalle idan la kai wannan abin da aka ɗauko na magana ce mai kyau. Allah ya taimake tare akan wannan abin ta ɗauko ta samu daga cewar ana ba hukumomi ainihin kuɗin su direct.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Daga Uga Mai Kantin Sarki daga jihar.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Usman Abdu yana kira da Karo, tare da fatan za a takaita.
Barkan ku da asuba. Gurguje, suna na Usman Abdu Tambara, an da wannan barka da zuwa.
Na'am.
Barka dai, kwana biyu, ya iyali?
Rana biyu wannan rabin. Na ji kuma ka ba da misali da Kano, kana cewa ka nace to yasa ba za ka buga misali da Jigawa, tun da Jigawa tana zaman kanta wannan rabin?
Saboda an ce tsohuwar Kano.
To an ce tsohuwar Kano, ba sai buga da tasa ba.
To ai ta san kenan ita ce tsohuwar Kano.
A'a, ai sai ya ce Jigawa.
A'a, tsohuwar Kano.
To shi kenan, yana sha'awar Kano da har yanzu.
A to lalle dai ka.
Sosai fa.
A gurguje akan siyasa, malam Honorable Dr. Habibu. Ni da a nawa ra'ayin ne, a ra'ayina, ni da zan so a ce a bar masarautar Kano kamar yadda aka bar aka yi ta a da. Mu ɗauka Ganduje ya shi a kan siyasa, mu ɗauka a kan siyasa ce rushe-rushe da matsalar, amma ko mu ki ko mu so, an ɗan samu ci gaba na ƙarin sarakuna da aka yi a waɗannan wurare, domin suna da tsohon tarihi. In ka ɗauki Rano tana da tsohon tarihi, in ka ɗauki Gaya tana da tsohon tarihi. Da haƙura aka yi da barin su ya fi alkhairi fiye da wasu da aka yi yanzu. A gurguje, abin da nake son kawo misali shine na je an yi zir da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ba da misali mai kyau wanda kuma na gamsu da misalin da ya bayar. Ya ce lokacin da suka zo sun tabbatar Shekarau baya bayan, ina bayan a sarkin Kano baya bayan su, ina bayan Shekarau, wanda kuma shi a zamanin an naɗa Shekarau a matsayin Sardauna Kano da aminci. Amma da Kwankwaso izo ya ce mun san baya bayan mu, amma dan gudun zaman lafiya, dan a zauna lafiya, sai muka bar shi. Duk da cewar ma wanda yamma suna cewa sabon gwamna sabon sarki, muka kawai sai muka bar shi. Ko shi ma wannan da an yi haƙuri barin nasu ya fi alkhairi da Musa. Domin yanzu idan ka zo ƙirga riba ga talaka a jihar Kano, kace me riba da za a ƙirga a wannan rushe-rushe, a wannan rusau da aka yi da kuma turka-turkar da aka yi, ne riba su ba shi da riba. Illa ita gwamnati tana da riba da wasu dalilanta, amma ita masarauta ba ta da generating ko ba ta sama wa jihar ta gari da ɓangara. Masarauta ba ta generating, ba ta da wani hanya da take sama wa gwamnati kuɗi ko naira ɗaya, sai da kashe mata.
A akwai.
Da tsohuwa da sabuwa, ni a fahimta ta ko ni a ra'ayina duk wani da ɗaya. Idan mutum kuwa ta alkhairi, Allah ya samu lafiya, Allah ya samu lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Muhammad Sani daga Bulangu.
To a gurguje, kana da minti 1.
Da dama ai kai zan faɗa ma guje tunda kun cinye da lokacin.
Na'am.
Dama magana da zan yi a nan wurin akan masarautar Kano din ne ni din ma.
To ina gudumawarka?
Da aka rarraba ɗin nan a yana kai dai, tunda an rarraba shi, an rarraba sarautun, an raba shi gida biyar. In dai ba dama da wani abu a cikin zuciyarsa, ya kamata a ce an bar shi a inda yake zauna a matsayin sarkin. Bai kamata a cire shi a ɗauke a kai can wata kauye daban ba. Kaga in aka cire shi, kaga kenan akwai wata wata dama a ciki, ba wai an rarraba ba ne don ci gaban mutane. An raba shi don son zuciya, don a kasara shi, kuma aka cire ya kan kujerar aka ɗauke ya kai wani.
Shi Ganduje kenan.
Amma da amma shi abu ina ganin insha Allah ai zai dan lallaba shi ma ya dan fuskanci wani abu.
Na'am.
Amma hakan da aka yi aka cire aka ɗebi ya kai wani gurin, na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To ya yi kyau, ta yi lafiya, Allah ta yi ku lafiya.
To alhamdulillah, ga kiranmu na ƙarshe, a faɗaɗa da kai za mu takaita. A faɗaɗa tare da fatan ba za ka yi sunanka ba.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka kai da aboki ake, barka da safiya.
Barkan ka dai.
Barka dai.
Dan gwagwarmaya wanda idan mun ganka a gidajen TV mabambanta mukan gyara zama, mu ƙara gyara zama, saboda mun san za a yi adalci, za a yi batutuwa masu muhimmanci na ci gaban ƙasa, na ci gaban arewa. Alhaji Habibu da barka da safiya.
Amin, ya ji an ce wai za ka koma APC.
A'a.
A ni Alhaji Habibu
A'a, zai
Shi ɗin dai.
Alƙiblan su ba muke kallo, marhaban su muke bi a siyasa. Ai ka san mu NDC ba ga wancan shi take.
A wai kai ɗin da ya ji wai honorable ya ji an ce za ka koma, wai za ka koma APC.
Ni a fara kawo koma APC? Mata ruwaya ne.
To, baira baira.
To shi ke to wannan ruwa ba ta inganta ba.
To, ina gudumawar ka? Lokaci ya tafi.
Amma a kawo muku sarkin Kano a ajiye a Zaria.
Eh, a da mu aka karɓe shi. Ai da suka da Ganduje ya takari da shi a Alhaji Habibu Gado. Ka manta a jihar Kaduna har da muka yi masa. Shi yake mana sallar idi da komai. A ai mun san dare shi. Bare kuwa. Ai lokacin da Ganduje ya takari suna walakanta shi. Gwamna na Malam Nasiru Rufai ai ya kawo shi jihar Kaduna. Mun alkinta shi da mun ije makara shi ne yaran gidan mu ne. Da zai zama wani masa da abinsu.
To, ina gudumawar ka? Kana da saƙon 35, ka cinye lokacinka.
To kai ka ya ban gabatar ba da kaina ba. Suna na Awal Abbas Abada na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Abdul Fatah, abu biyu zan faɗa zuwa uku. Abin da yake faruwa a jihar Kano, Abdul Fatah Abba ya zama ɗan halak, ya cika ma Kanawa alkawarin da ya ɗauka. Da farko ya ce in ya zama gwamna duk gine-gine da aka yi a masallaci irin waye zai rushe, ya rushe. Ya ce zai dawo musu da sarkinsu, ya cika alkawari, ya zama ɗan halak, haka ake sa ɗan halak ya alkawari ya cika. Ya cika. Kuma idan mutum na magana wakil umarnin kotu ne, mutum ya je ya duba haka lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, kotu ta ba da umarni abin da aka yi ba daidai ba ne a dakata, suka ƙi dakatawa saboda lokacin yana da gata, jam'iyya ɗaya ne a jiha, jam'iyya ɗaya ne a tarayya. Yanzu ko akwai bambanci, shi yasa ake abin da aka yi yanzu. Ko idan na Aminu Ado Bayero da su da gaske suke yi, sun yi da akwai odar kotu, in an ƙi nuna umarnin kotu, kotu ya kamata zai ce to mun ba da kotu oda, amma ga abin da suka yi, saboda ana son sai an dawo sarki. To Aminu ya tafi, Allah raka taki gona, su rusa, Allah ya ba da zama lafiya da karuwa arziki. Kuma a gurguje maganar local government da duka uwansu ɗaya ubansu ɗaya, Abdul Fatah, ko an bar ma local government cin gashin kanta, nan ma gidan wawura ne, da ciyaman da tire da DPN da ma'aji da kashiya. Na rantse da Allah, Abdul Fatah, yawanci local government ɗin ma nan gidan wawura ne, sai dai a ce a kotu local government da suke kamantawa yadda ake ganin wani suke wakace waƙa tashi ko ta ɗin su ma local government ɗin duk uwar ɗarin ce.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Kamantawa nan ma gidan wawura ne. Mu ne wannan kasa, Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu shugabanni adalai masu kishin mu, ka ba mu zama lafiya da karuwa arziki. Alhaji Habibu Gaji, Allah ya mai kai gida lafiya. Awul Abasa fada daga birnin.
To, muna godiya, Honorable. Kaji kira kira, amma muna da minti 1 da ya rage mana.
To, a gurguje, maganar zaɓuɓɓuka na rushe
Na. Masarautar Kano.
A'a.
Sauran sarakuna.
Zaɓen ƙananan Yanzu kaga zan ba da misali da birnin tarayya Abuja.
ƙananan hukumomi, na.
Ai INEC ta ƙasa ita take
gudanar da zaɓen, ƙwarai da gaske.
Sai ka samu area council guda uku zuwa huɗu jam'iyya ɗaya, sai ka samu area council biyu sai ka ga Adawa.
jam'iyyan adawa.
Sai ka ga kansiloli akwai APC, akwai PDP, Akwai Labour.
akwai Labour.
Ka gane yayi. So me kawo haka? Sahihancin zaɓen. Sa'an nan idan ka zo maganar joint account, akwai joint account da FCT take da shi, amma me take yi da shi? Da internal generated revenue sai ta hada. AMAC ita take kawo kuɗi mai yawa, daga ita sai Bwari, Daga Bwari sai Gwagwalada.
Bwari. Gwagwalada.
Ka gane yayi. Sai a hada, sai a raba musu wannan kuɗin. Idan aka raba musu based on share da suke da shi, ka je ka duba ciyamomin Abuja, irin ayyukan da suke, za ka ga primary sun yi, za ka ga secondary sun yi, za ka ga hanya sun yi, za ka ga suna tallafawa, suna kawo takin zamani, suna wane ne. Saboda me? Saboda hakkinsu ana basu. To idan muka samu wannan a Najeriya, insha Allahu mun tsira.
Na to, wannan haka yake, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske gare ki.
To, Allah ya samu dace. Honorable, muna godiya da shawarwari da kuma gudunmawar da kake bayarwa. To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci, lokaci yayi da za mu tattara namu ina mu, sai kuma gobe in mun sake kasancewa da ku a daidai ƙarfe 8 na safe. To, Malam Abdul Fatah, na ɗaya mana tabarma.
Ta wani haka yake, masu kallon mu, duka duka za mu tattare tabarmar mu inan a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah sannan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Habib Muhammad Gajo, da kuma dukkan abokan aiki mu da suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe.
Muna fata alkhairi ga Mardiya tare da fatan Allah kai shi lafiya da shi lafiya, kuma ya bashi sa'an aiki da za a yi masa a ƙasar Indiya, tare da fatan Allah ya sauka dangane da abin da ke damunsa, tare da sauran yan uwa gabaki ɗaya masu sauraro a daidai wannan lokaci muke ban kwana da ku tare da fatan zamu cikin washin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
A'a.